KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV. Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda suka yi imani, ku san da sani, mushrikuna najasun, dama mushrikai najasa ne, kazaran, wato kazanta ce, li khubsi batinihim, saboda musulmi su da aqida mai kyau, amma mushrikai aqida ta munafici gare su. A bayyane sai su bayyana abin ƙwarai, a ɓoye sai su ɓoye abin ƙwarai. Da haka ya ce li khubsi batinihim, saboda cikin su baya da kyau. Wa huwa najasu, shine najasa al-ma'anawi. Mushriki najasa, amma najasa ta ma'ana la da hissi, ba ta hakika wadda aka iya gani ba. Fal hayyu dahirun, abin da yasa ya ce haka nan, domin duk mai rai, fal hayyu dahirun, duk mai rai yana da tsarki, bi taharatul hissiya, da tsarki na hakika. Kafirin najasun, kayi kuma najasa ne, don najasatul ma'anawiyya, da najasa ta ma'ana. To da haka dai, tun da dai najasa ne, ko da dai ta ma'ana ce, fala yaqrabul masjidal haram, daga yau kada su sake kusanta masallacin haram. La yadkhulu al-masjid faqat, wato kenan su tai masallaci, su tai harami, amma kar su shiga masallaci faqat. Wa yadkhuluna Makka, suna shiga Makka da tijara, don su kai sana'a ko su sayo sana'a. Wa yukhaffafu anhum, ana sauƙaƙa musu fil haraji, ga haraji, wato irin kuɗin da ake ansa na wanda ke kawo kaya, to sai a sa musu haraji ɗan kaɗan don suna kawo kaya, musulmi na amfani da shi. Idza hamalu ta'ama ila Makka, in sun ɗauko abinci zuwa Makka wal Madina, zuwa Madina. Wa alaihi Malikiya, akan wannan ma'ana Malikiya suke, cewa da aka yi la yadkhulul masjidal harama ba'da amihim hadha, su malaman Malikiya cewa suke yi ana nufin kar su shiga masallaci kawai, amma suna shiga harami, amma dai masallaci kar su shiga, amma suna shiga harami tijara, don su yi kasuwanci. Wakila wasu malamai suka ce a'a, la yadkhuluna harama, ba su shiga haramin gaba ɗaya, tun daga wajen Hudaybiya har zuwa Makka ba su shiga wannan wuri. Zimmiyina aw harbiyyin, kafiran amana ne ko kafiran yaƙi ne. Wala yuqimuna fi jaziratil Arab, kuma ba su zama cikin tsibirin Larabawa gaba ɗaya. Wa yuqimuna fi ghairiha, amma suna zama cikin wasu wurare min biladil Islam, cikin garuruwan musulunci. Wala yadkhulul masajid, amma kuma ba su shiga masallatai, ƙaramin masallaci da babba, kafirai ba su shiga, illa bi izinin min musulmi, sai da izini daga musulmi. Duk wani ya ku ba da an haka bayan wannan shekara ta shekara ita ce ama ta zai na hijira, hijira na da shekara 9 daidai. Wa hadha wannan hani yaqtadi adama hudurul mushriki na musulmi hajji. Wannan hani ya hukunta kenan mushrikai ba su zuwa mausimar hajji, da wani taron aikin hajji a hana mushrikai zuwa daga wannan shekara. To kun san su ko mutanen Makka Ba su da noma, ba su da kasuwanci. Mutanen da ka shigowa da suna suka umarni kamar wadda ka gani yanzu. To ya an ka ce baƙi ba su shigowa, to za su yi talauci. Saboda haka Allah ya ce wa in khiftum ailatan, in kun ji tsoron talauci ya ku mutanen Makka, ku yi hankuri. Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, hakika Allah zai wadata ku daga falala in sha, in ya ga dama. Allah ya ce in ya ga dama zai ba ku falala. Saboda haka Allah ya yi alƙawarin wadatawa gare su, amma in sha, in ya ga dama. Wa qad aghnahum bil futuhi wal jizya, kuma ya wadata su da garuruwa da an ci daban-daban. In mutane sun tai sun kai jihadi, sun ka ci garuruwa, ganima da sun ka samu sai su dawo Makka da ita. Kuma jizya, da kuma jizya wanda ake ɗora maka ne. Wa qawlu da ya ce in sha, in ya so. Kun ga kayyada bihi al'amura, cewar da ya zai wadata su, ya yi mai kaidi, ya ce in sha, in ya ga dama. Wato mutan ya al'amari ilaihi ta'ala, dan duka gurace gurace su yanke su dawo ga Allah. In Allah ya ga dama sai ya wadata su. Liyunabbi'u, don su tuna alama ala annahu ma mutafaddilun fi zalika, cewa baiwa ce ta Allah. Allah ne ke yin baiwa, in ya ga dama sai ya azurta su. Wa annal gina al-maw'ud bihi, wannan wadata da an kai musu alƙawari, ya kuna li ba'din duna ba'din, shi ma ba wai ana nuni duk wanda an maka sai ya yi kuɗi ba, a ana nuni wasu za su yi kuɗi, wasu ba za su yi ba. Kamar da yadda kun gani na yanzu, wasu masu kuɗi, wasu talakawa. Ya kuna li ba'din duna ba'din wa bi amin duna amin, kuma wata shekara a yi arziki da yawa, wata shekara ba arziki da yawa, kamar da yadda kun gani mana. Kun ga yanzu bana naira ta faɗi, a dala ta ɗaukaka, sefa ta ɗaukaka, wasu mutane sun karye ke, wasu 'yan kasuwa sun karye ke, wasu kuma su taɓa samun kuɗi da ɗan kawo. Kun ga kenan wata shekara ban da wata shekara. Inna Allah alimun, lalle Allah masani ne bil ashiya'i kulliha, da abubuwa dukkan, hakimun fi sun'ihi, kuma hikima ne ga aiki ne. Ya Allah, ya alimu, ya hakimu, da iliminka da hikimarka Allah, ka tausaya mana, Allah ka ƙara mana imani da lafiya, ka warkar da mu daga dukkan cuta, ka ƙara mana tsoronka da ibada, ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Wa huna intaha darsu, a nan darasi ya ƙare bil mushrikin, game da magana mushrikai. A nan darasi ya ƙare game da magana mushrikai daga farko zuwa zuwa. Wa amma darsu tali, amma darasi mai zuwa, fa innahu yuqarriru mawqifa, shi yana tabbatar da matsaya ma'a ahli kitabi, tare da ahli kitab. Wa huwa qitalu, shine a yaƙe su. Li'annahum munharifuna an kutubihim, dan su ma sun karkace daga littafansu. Fa imma an yafi'u ila ad-din al-qayyim, ko dai su dawo ga addini mai kima, wato musulunci, alladhi huwa islam, wanda shine musulunci. Wa imma an yu'tu al-jizya, ko su ba da jizya. Wa bi dhalika yubayyinu wujuha inhirafihim, a cikin wannan yake bayyana fuskokin karkacewarsu. Wa abin nan yuharrimuna alaihim ma yasha'un, wato yubayyinu wujuha inhirafihim wa suluka ahbarihim, da kuma sulukin malamansu, wa ruhbanihim, da masu ibadarsu, alladhina ittakhadhu aliha, wanda sun karɓi alloli, yuhilluna lahum ma yasha'un, suna halatta musu abin da sun ga dama, wa yuharrimuna alaihim, suna haramta musu ma yasha'un, abin da sun ga dama, wa ya'kuluna amwalahum, suna canye musu dukiya, bil batil, da ɓanna, wa yasudduna an sabilillah, suna danne su daga hanyar Allah. Kun gani wato yadda ake zannawa ga constitution ɗin Najeriya, a ce doka kaza ta yi shekara kaza, a canza ta, a kawo ta. Haka Kiristoci ke zannawa lokaci bayan lokaci, a ce aya kaza ta cikin littafi kaza ta daɗe, a canza ta. Sai masu ƙwaƙwalwa su kawo ƙwaƙwalwarsu da bayaninsu, shi kenan sai a rubuta a ce sabon alkawari. Ko wannan ba addini ba ne.
Ba addini ba ne, son rai na kawai, son rai na ɗaya suke yi. Shi yasa kuke ganin su da yadda kuke ganin su, saboda son rai suke, ba addini suke yi ba. To ku musulmai ku a riƙe da littafi daga Allah, kuma shi littafin ba ya canza. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati. Kalmar Allah ubangijin ka ta cika sidikan da gaskiya, wa adlan da adalci, la mubaddila li kalimati, ba mu canza wa kalmar Allah. Ita kalmar Allah ba mu iya canza ta. Kalmar Allah ba mu iya canza ta, amma kalmar mutum, mutum na iya canza ta. Kalmar mutum, mutum na iya canza ta. Shi yasa kuke ganin su war kuke ganin su. Don Allah ka tabbatar da mu akan addinin ka, kuma ka tabbatar da nasara ga musulmi da musulunci baki ɗaya. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billah. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala qatilu ya mu'minu, ya ku mu'minai ku yaƙi alladhina la yu'minuna billahi, waɗannan da ba su imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ba su imani da ranar lahira. Wa illa, inda suna imani da Allah da ranar lahira, la amanu bin nabi, da sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah ya haramta ko manzo ne ya haramta, kal khamri, kamar giya, kayan maye, ba su haramta shi, suna cewa kayan maye halal ne, wanda kuma kayan maye ba halal ba ne. War riba, da kuma riba, suna cewa riba halal ce kuma riba haram ce. Wal khinziri, da alade, suna cewa nama alade halal ne kuma nama alade haram ne. Wa gairi haka wannan ta. Fa inna mukhadabuna, su ana magana da su bi furu shari'a, da rassa na shari'a, ba'da imani, bayan sun imani. Wasu yu'adzabuna alaiha, kuma za a yi masa azaba a kanta, ziyadatan ala azabil kufri, ƙari ga azabar kafirci. Dan kun gani ai ƙarshen suratu Abasa sai Allah ya ce ulaika, abin da yasa aka masa wannan azaba, humul kafaratul fajar, wato ga kafirci ga fajirci. In an yi masa hukuncin kafirci, to za a ƙara masa hukuncin fajirci shi kuwa, saboda sun halatta giya, sun halatta riba, sun halatta nama alade da sauran abubuwan da an ka haramta. To za a yi magana da su akan kafirci, a sa su azaba bisa ga kafirci, sannan a sa su azaba ta biyu saboda waɗanda rassa da sun ka bari, wanda ba su aikata ba na abubuwan da sun ka halatta. Wala yadinuna, kuma ba su addini, dinal haqqi, addini na gaskiya, athabiti, tabbatacce, annasikhi lima sabaqahu, addinin da ya share addinan da suka gabace shi, min shara'i samawiyya, na shari'o'in sama. Domin musulunci ya shaye abin addinai wanda sun ka wuce gabani ne, min shara'i samawiyya, na shari'o'in da Allah ya saukar daga sama. Wal mubtil li ghairihi, ko musulunci ya bata duk wani addini wanda ba shi ba, min al-adyan, na addinai. Wa huwa dinul islam, shine addinin musulunci. Addinin musulunci shine addini wanda ya ɗara kowane addini. Min alladhina, ay bayanan li alladhina utul kitab, da haka ku yaƙi min alladhina utul kitab, cikin wanda an ka ba littafi, al-yahudu wan nasara, na Yahudawa da nasara, hatta yu'tul jizyata, ku yaƙe su yaƙi bai ƙarewa tsakanin musulmai da kafirai, muddin musulmai na iyawa. Hatta yu'tul Jizyata, sai manyan ƙasashen wani kayayyai sun yarda sun bi musulmi, sun bi musulunci, suna ba da jizya, sai sun yarda za su ba da haraji ga musulmi, sannan yaƙi ya kare. Al-haraji al-madrubu alaihim, haraji wanda aka ɗora musu kulla an kowace shekara. Wa da jizya, in aka ci gaba da yaƙin, in sun ka kai sun yarda su ba da jizya, to gayatu fil kitab, wannan shine iyaka ga littafi. Wal murad bi da'iha, abin da aka yi su bashe ta, iltizama abu da ku da alizumta musu su yadda su kulla alƙawari za su ba da jizya. Wa in lam yaji waqti dabiha, ko da lokacin bashe ta bai yi ba, a dai ce sai sun ba da ita, an yadda su zo su bashe ta ga hannuwa, ay munqadin, suna masu jayuwa, aw bi aidihim, ko kuma an yadin da hannuwansu, la yuwakkiluna biha, ba su wakilta kowa, wa musagiruna, suna kaskantattu. Kun gani, wato lokacin da aka zo wani mai gida bai aika yaro ne in za su ba da jizya, wa mai bawa bai aika bawa, kowa shi ka zuwa da kai ne ya ɗauko jizyar ya aza ga hannu ne na dama haka, don bai yiwa musulmi ya aza hannu ne haka, shi kayan ya aza hannu ne saman musulmi, sai dai kayan shi haka, sai musulmi ya sa hannu ne saman kayan, don musulunci shi a saman kayan ce, sai musulmi ya sa hannu ya ɗauka. In ya ɗauka kayan ya juya baya, sai musulmi ya ɗauki jizyar da daga wanga hannu ya maishe ta ganga hannu, ya sa wanga hannu ya tiƙa gabai, ta yi kaskantacce tun da kayan sa walakanci, walakantacce tun da kayan sa walakanci. To da kun ji yadda musulunci ya zama kai, musulmai ba su da yawa a cikin ƙasa, ba su da yawa, amma imanin da suke da shi Allah ya ɗaukaka su da wannan ɗaukaka, duk da suke ba su da yawa. A cikin hadisi sahihi ya ce, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah ya ce, la tarbu yahuda wa nasara bisalam, kada ku wara ma Yahudawa da Nasara bisalam da sallama. In kun ga Yahudawa da Nasara, kar ku ce musu assalamu alaikum, amma in sun kai muku sallama, ko an sa musu kuma ce ita sun kai, amma kuka kai musu sallama. Wai za laqitum ahadahum fi tariqin, in kun gama da ɗayan su bisa hanya, fa qarruhum ila adyaqi, ku tura su wajen inda ya macewa. In kun gama da su bisa hanya, ba su ta ya tsakiya hanya, sai da gehe. In kun gama da su, sai ku isa su ke ya su rige hanya, ba su da tsakiya hanya. To wannan matsayin da musulunci ya tsaya bisa gare kenan, sadda musulmi na ɗan kaɗan. Amma lokacin da musulmi sun kai yawa yanzu, kuna ganin wani musulmi sun kai walakanta saboda munafukai sun yi yawa cikin musulmi, munafuka Allah sun yi yawa cikin musulmi. Yau ba musuluncin gaba ɗaya ba, ko tarihin Ahlus Sunna ka duba a Najeriya, sanda suna ɗan kaɗan sun yi ƙarfi, amma yanzu ga su sun yawa, babu ƙarfi, saboda aikin da mutum 10 ka yi a da, yanzu mutum 10,000 ba su yi ne. Yara sun shigo, kuma ka shigo yana tunanin irin motar da zai hawa. Yaro ya yi karatuwa, ya dawo daga Madina, tun daga Jidda ya ce, ku tsaya ku jiya, daidai nake da Malam Jafar Kano yanzu, wallahi wallahi daidai nake da shi. Ba kai ba, ko ka bai zama daidai da shi, amma wai ya riƙa takarda ko daidai yake da shi. Ko ga ba wai magana addini, bayan tunanin ya girma na gaba ne. To ire-iren waɗanda sun rage sun shigo musulunci kuma sun yawa, babu Allah gabansu, babu harkar Allah gabansu. Abinda kawai suke yi tunanin nawa za su samu, shi ɗaya ne. Saboda haka aiki da mutum 10 ka yi, yanzu mutum 10,000 irinsu za su yi ne. Allah ya gafarta mana. Shi yasa kuwa ganin har da gudunmawar da Allah ke ba musulmi ya rage, saboda aikin da suke yi aiki na wanda ya rage. Amma dai har yanzu Allah na tare da mutane guda guda.
Da ya ce inna Allah ma'a alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da wanda sun kai takawa da wanda suke kyautatawa. Saboda haka har yanzu Allah na nan tare da mutanen kirki, bai bar su ba, yana nan tare da mutanen kirki a yanzu. Ka yi ƙoƙari ka zama cikin na ƙwarai domin ka zama cikin ma'iyyar Allah, Allah ya kasance tare da kai da kariya ta da ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, har sai sun ba da jizya da hannu suna kaskantattu, azilla kaskantattu, munqaduna li hukmil Islam, dole ko suna so ko ba su sun jayi ga hukuncin musulunci. To sannan da yaƙi ya ƙare tsakanin musulmi da ahlul kitab. Allah ka yi mana kariya, Allah ka kare mu. Allah ka yi mana kariya, Allah ka kare mu. Wa qalat al-yahudu Uzairu.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم ويضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Wa qalat al-yahudu, kuma Yahudawa sun ce cikin ƙarerayensu, Uzairu ibn Allah, wato Uzairu ɗan Allah ne. Shi Uzairu an ce dalilin da yasa suka ce ɗan Allah ne, Attaura ta ɓace, an kai biɗa wanda ka iya rubuta ta ba a samu ba, sai an ka wajen Uzairu, sai ya ce a kawo takarda. An ka kawo takarda ya rubuta ta, ko alifa bai kuskure ba. Sai suka ce wallahi wa ɗan Allah, ɗan Allah ɗaya ka yi wanga aiki. Kun san shi mutum in bai da aƙida, duk abin da ya hawa hankali ne in cikin addini na yanzu yana mai wata fasara. Saboda haka sai suka ce ɗan Allah ne. Wa qalatin nasara, su kuma nasara sun ka ce Almasihu Isa ɗan Maryam ibn Allah, ɗan Allah ne. Su kuma abin da ya sa lokacin da uwa ta haihe shi, ta zo da shi tana kuka, sai ya ce ta bar kuka, sai ya ce mata shiga cikin jama'a, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Haka dai da sauran maganganun da ya faɗa, sai suka ce wallahi wanga ɗan jariri yana magana Allah na ko kuma ɗan Allah ne. Saboda mutum mai addini da ya ga abin da ya kucce mai wanda bai gane ba, duk yanzu yana ba shi fassara ta addini. Sai suka ce Annabi Isa shi ma Allah ne, wasansu kuma sun ce ɗan Allah ne. Allah ya ce to duk waɗannan maganganun da suka yi, zalika qauluhum, wannan magana su kenan, bi afwahihim, da bakunansu, la mustanida lahu alai, ba su da majingina ga wannan magana sun kai. Yudahi'una, sun yi kama da ya'un makasura, yudahi'un, ba'daha hamzatun madmuma, ba'daha wawun, wa qira'a yudahuna bi dammil ha'i bidun hamza, yudahuna qawla alladhina kafaru, ay yushabihuna qawla alladhina, yushabihuna bihi, da wannan magana sun yi kama da qawla alladhina kafaru, magana wanda suka kafirta, min qablu, can farko, min mushrikina, na mushrikai, alladhina qalu innal mala'ikata banatullah. Su mushrikai su kuma cewa sun kai mala'iku ɗiyan Allah ne. Wato babu wanda Allah ya taimaka sai wanda Allah ya ba aƙida, ya karanta ya gane, amma duk wanda bai gane ba kullum cikin ɗimuwa yake. Saboda haka mushrikai sun ka ce al mala'ikatu banatullah wa sharaku bil kufri. Kun ga da Yahudawa da Nasara da mushrikai, wa sharaku, sun yi tarayya bil kufri, wajen kafirci. Allah ya ce su duka uku, qatalahumullah, Allah ya la'ane su, ay la'anahumullah, Allah ya la'ane su. Anna yufakuna, yaya ake karkatar da su? Kaifa yusrafun, da kaka ake karkatar da su, anil haqqi, daga gaskiya, ma'a qiyamid dalili, duk daga dalili ya tsayu. Allah ya la'ane su. To da haka ake son wato duk abin da za ka yi ka zama tare da mutanen kirki. Duk mutumin da Allah ka la'ana, abin da ma'anan la'ana nisanta daga rahamar Allah. Duk wanda Allah ka nisantawa ga rahama, to duk lokacin da ka yi kusa gare shi, banda nisanta ga rahama babu abin da za ka samu.
Saboda haka duk abin da ku dibi mutane waɗanda Allah ka so ku yi hulɗa da su. Zaman ƙasa daban, zaman ƙasa daban. Allah ya yi ka cikin ƙasa, Allah ya yi shi cikin ƙasa, to ku zanna cikin ƙasa, ba ka kora ta man kora. Amma dai alaƙa ka yi hata. Shi yasa kuke ganin manyan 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 ƙasa, abubuwan na ta samun su na kaskanci da walaƙanci, ku dawo ku ta damuwa, kuma abin bai gushewa. Ba ka gane sirrinsu sai wani babban kayan ya mutu, sai ka ga sun taho jana'iza ta yi, babban kayan na suna ta share kuka, wani kana waɗanda ya yi rashi, shi ya taimaka lokaci kaza, shi ya yi min kaza, shi ya yi min kaza. Ashe duk rigima banza ta suke da musulmi, su kayan ce suke so kuma tare da kayan su. To ba ka gane sai ta kama. Shi yasa kullum kaskanci da walakanci bai kurewa gare su. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Ittakhadhu ahbarahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ittakhadhu ahbarahum, sun riƙe manyan manyan malamansu, ulama'ahum ay al-yahud, wato ahbaru malaman Yahudawa. To Yahudawa sun riƙe malamansu matsayin alloli, wa ruhbanahum, su ko Nasara sun riƙe masu ibada su matsayin alloli. Ubadu nasara, ruhbanu ubadu nasara, masu ibada nasara. Ahbaru malaman Yahudawa. Su Yahudawa suna da ilimi, suna da ilimi, aiki abba sun yi shi. Su ko Nasara jahilai ne, zannawa ɗin suka yi, wani guda daga cikinsu ya kawo doka a ce to kowa ya yi bauta Allah da dokan nan. Su jahilai ne. Shi yasa kun ga suna da littafi, littafin su sabon alkawari da tsohon alkawari. Su jahilai ne su Nasara, abin da sun ka sani duniyar nan. To sun riƙi malamansu da masu yaba da su arbaban, wato alloli, min dunin Allah, kuma bayan Allah, haisu ittaba'uhu, lokacin da suka bi su, fi tahlil ma harrama, wajen halitta abin da Allah ya haramta, wa tahrima ma ahalla, da haramta abin da ya halatta. A cikin hadisi alladhi akhrajahu at-Tirmidhi, wanda Tirmidhi ya sa bi sunanihi, a cikin wannan hadisi akwai kauluhu sallallahu alaihi wasallam, magana manzo Allah: amma innahu lam yakunu ya'budunahu. Amma su ba bauta musu kai ba, ba babban su zaune ya kai aka ba ta sallah a mai sallah ba. To miya ibadat? Ya ce walakin kanu, sai dai sun kasance, idan ahallu lahum shay'an yasalu, idan masu ibadarsu sun kace musu kaza ya halitta, to su sun ɗauka kamar Ƙur'ani ya ce ya halitta a wurinmu. To haka suka jin magana malamansu in sun kace kaza ya halitta. Saboda haka sun halitta abin da duk malaman suka halitta masu ko menene. Wai za a haramu alayhi shay'an, in sun ka haramta musu wani abu, haramu, shi ma wannan abin sun ce haram ne. Shi yasa lokacin da Adi bin Hatim Adayi ya ce ba mu bauta musu, mu ba mu bauta musu ya Rasulullah. Ya ce ashe ba su halitta muku ku yadda da haliccin, ba su haramta muku ku yadda da haramcin? Ya ce ana. Ya ce to ka ka ibada. To wannan shine ibadarsu, wannan shine bautar wanda kuka musu. Saboda haka duk wanda kuke bi, ko malami na, ku bi shi bisa ga basira. Rage ya ɗauko wani abu wanda yake bayyane, an san abin na haram na, ya ce muku halal na, ka koyar da. Da Annabi ya ce haramun bayyana take, halal bayyana take. Ƙarshe cikin wani hadisi ya ce wa in abtakan nasu wa abtauka, ko mutane sun yi ma fatawa, Sun yi ta ma fatawa cewa halal na, to ka saurari zuciyarka. Duk lokacin da ka fuskanci wannan abin ya taraddadu fi nafsika, yana taraddudi cikin ranka, gaban ka na faɗuwa, to abin na haramun nan. Wayan abtakan nasu, ko mutane su yi ma fatawa sun ce halal na. Shi yasa kun ka ga duk wanda ka ga yana shaƙi, wai malamai yan giya sun ce shaƙi ya halatta, malamai yan giya sun ce shaƙi ya halatta. Duk wanda ya sun kawo wannan fatawa, hankali ne bai kwanta ko yaushe, ko yana shaƙin amma gaba ne na waɗuwa. Saboda in dai haramta, ko wani ya ce maka ta halatta, to za ka ji hankalinka bai kwanta. To haka nan haramta. Saboda ka duk abin da kuka fuskanta tare da faɗuwar gaba, ka nisance shi. Yau ko hanya ka biya haka, yanzu ana yin isha'i, kawo hanya ka ce za ka je Zamfara misali. Ka hanya za ka je Zamfara misali bayan isha'i, kana ta ya gaban ka yawa, ce ma direba ya kwana, ce ma direba ya kwana, in baka ya kara ɗaure za ka kwana da kai. Ce ma direba ya kwana. In ba ka da iko ga direba, in kun kai wani gari, ce direba a je nan, ka ta yi duk ka ta san ma ka je gaban ka na waɗuwa, babu alheri ciki ne. Yau ko malami kake mai wa'azi, ka yi wa'azi, ka faɗi maganganu, kana faɗi wata kalma sai ka ji gaban ka na waɗuwa, to sai aka yi tunani wacce ta gyara ta, ba alheri na ka wani ba, abin ka wani ba gaskiya na. Ko kuma kana dawowa gida sai gaban ka yi ta waɗuwa, to yi bincike ka gano wa'azin da ni yau gami da mini ce. To in ka gano abin da ka ce, to ka yawaita istighfari. Gobe in ka ce wurin wa'azi ka ce jiya na ce maka kaza, to abin nan ga wanda yake. Duk ka ji gaban ka na waɗuwa, akwai abin nan, akwai wani abu ciki. Allah ya gafarta mana. Wal Masihu ibn Maryam, kuma sun riƙe Almasihu ɗan Maryam abin bauta. Ai ittakhazuhu ilaha, sun riƙe shi abin bauta. Lamma i'taqadu fihi nubuwa, domin lokacin da sun kabar da cewa shi Isa ɗan Maryam annabi ne, wal hulul, kuma sun ka ce bayan annabi na suka ce akwai Allah ciki ne. I'taqadu fihi ilahiyya, sai sun kudurta ciki ne akwai Allah. To da haka shi ma sun kai abin bauta. Wa ma umiru, ba a ba su umarni ba, fit Tawrati, cikin Attaura, wal Injili, da Injila, illa liya'budu ilahan wahida. Cikin Attaura da Injila ba a ba su wani umarni ba illa liya'budu ilahan wahida, sai don ɗai su bauta wa Allah guda. Umarnin da aka ba su cikin littafinsu, wato Attaura da Injila, an ya'budu ilahan wahida, su bauta wa Allah guda, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi, subhanahu, tsarki ya tabbata mai, ai tanzihan lahu, tsarkaka ta tabbata ga Allah, amma yushriku, ga abin da suke shirka da shi, min nisbatil waladi ilai, na jingina ɗa ga Allah. Abin da suka yi na jingina ɗa ga Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka ga wannan. Aw tarku sabati atali, ko abin da suke jinginawa ga Allah cewa ya bar iko na halittawa wa tahrimi, da haramtawa, fi yadi gairihi, ga hannun wani ne, min khala'iq, na halittu. Allah ya tsarkaka ga wannan. Da halittawa da haramtawa Allah bai bashi ga hannun kowa ba. Allah shi ke halittawa, Allah shi ke haramtawa. Alhalal ma ahalla Allah wal haram ma harrama Allah. Abinda a halatta, abin da Allah ya halatta, abin da a haram, abin da Allah ya haramta. Saboda haka duka kayan maye gaba ɗaya, ba sai shaƙi ne ba, duka kayan maye gaba ɗaya haramun ne, kuma Allah ya haramta shi. Allah ya kare mu. Summa innal kuffara, sannan lalle kafirai, min mushriki al-arabi, cikin mushrikan Larabawa, wal yahudi wan nasara, da kuma Yahudawa da Nasara, wa ghairihim, da waninsu, muhawalatun wahida, ƙoƙarin su gudana.
Hiya qada ala dinil islam, duk abin da suka yi su ga sun rasar da addinin musulunci, shi ya mana wasu. Illa annahu la yumkinuhum dhalika bil amal, sai dai wannan bai yiwa gare su da aiki. Saboda haka sun ka gama da maganganu da ƙazahi da ƙarya, su bata ingantattun hadisan annabi don su cimma burinsu, su bata wasu ayoyi na ƙur'ani don su cimma burinsu, su bata saƙon annabi don su cimma burinsu, su bata tarihin saƙon annabi don su cimma burinsu. Muhawalatuhum wahida wa hiya alqada, shine su ga sun yi hukunci, sun rasat ala dinin islam, sun rasar da shi. Illa annahu la yumkinuhum dhalika bil amal, sai dai wannan bai yiwa gare su da aiki, sai dai da maganganun baki kawai. Fa qala yuriduna.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
To ya ce ba mu yuriduna, su mushrikai suna so ne an yudfi'u nurallahi, su kashe hasken addinin Allah, ai shar'ahu wa barahinahu, shari'a ce da dalilai ne, bi afwahihim, da bakunansu, ai bi aqwalihim, da maganganun su bi. Shi yasa za ku ji su sun kawo manyan gidajen rediyo, manya-manyan gidajen rediyo, sun kawo gidajen jarida, sun kawo gidajen talabijin. Abinda kawai su kai duk wani ta'addanci da sun ka ɗauko sai ce musulmi na kan yi ne, don sun gane aikin da suka son su yi da gaɓoɓinsu da jikinsu bai. Saboda haka suka amfani da bakunansu, abinda kawai amanarsu su kashe hasken addinin Allah, su samu mutane kyamar addinin musulunci. Wa ya'ba Allah, Allah ya ƙi yadda da wannan abu nasu, illa an yutimma nurahu, sai dai ya cika hasken addini ne, walau kariha al-kafiruna zalika, ko kafirai ba su wannan. Wani mutum ka magana ya ce lokaci guda a ƙasar Faransa cikin wata ɗaya mutum ya musulunta ya da miliyan 20. Suna ta ƙoƙari su kashe hasken addinin Allah, gashi sai zabura yake, sai ci gaba yake. To haka na addinin Allah yake. Duk waɗanda suka yi, kana cikin waɗa sai abokinka ya zama musulmi, kana cikin waɗa sai abokinka ya zama musulmi. Haka nan na abubuwa ke ta tahiya. Wani babban kahiri a wata babbar ƙasa, wani ce ya yi maƙwabtaka da shi, sai ya gan shi dattijo na mai kuɗi, yana da ɗiya, amma sai su yi ta warginsu, sai ya share gida ne, sai ya yi wanki. Ya ce to shi musulmi ne, sai ya sa yara ne kullum da safe su to su share mai gida ne, su wanke mai kwanna ne, su wanke mai tuwafi ne ka buƙata wanki. Ranar sai ya biyo yaran ya zo har gidan mutumin, ya ce shin kai wani irin mutum kake? Ce ɗan Najeriya yake. Wace jiha kake? Ce in kana jin Najeriya ka ji Sakkwato. Ya ce Sakkwato nake. Ya ce to kai wani addini kake yi? Ya ce musulunci nake yi. Ya ce ai shi musuluncin nan shi na ya umarce ka ka sa yara sun yi wannan aiki, ni ga na ɗiyana ba su yi. Ya ce mu a musulunci, musulunci ya ce yara su wa babansu hidima, su girmama shi. Ai daga nan ya karɓi musulunci. Yanzu shi mutum da musulmi na, yanzu haka magana gaba kai shi musulmi ne saboda wannan hikima kawai. To abin da ya sa suna cikin wahala amma ba su san musulunci ba, shi yasa suke ta faɗa da shi. Wani lokaci su rashin sa'a, jahilin musulmi su haɗu cikin su, su yi ta cutar su, sai su da haka na musulunci yake. Na gaya muku wani mutum in ba ku mance ba, nan Najeriya shi kuma wani mutumin ƙauyen Birnin Kebbi yana tebur yana zaune, sai mutumin ya biyo da kwamfuta ta, sai ta faɗi bai sani ba, kuma dukiya ta da arziki na duk yana ciki. Sai mutumin ya tashi ya ɗauko ta ya sa cikin kwali, ya sa ƙarƙashin teburi ne. Mutumin nan oga ya ta yawo ya ta ya dawo kamar ya haukace, To oga na yi shi dai har ya tauri yan uwa ne. Sai shi mai teburin nan ya ce mai, "Oga, shin mina na ya ɓace? Oga, shin mina na ya ɓace?" Sai ce, "Ka raba ni da wannan magana. Shin ko na faɗa maka ko ne ne, me za ka yi? Wallahi ba mai ganin abin da ya ɓace ya bani." Ya ce, "Mene ne?" Sai wuce bai faɗa mai ba. Sai wan oga ya biyo, sai ya tambaye shi, ya ce, "Kwamfuta ce ta." Ya diba, ita ce? Ya diba, ya ce, "Ita ce." Sai an ka kai oga, oga ya diba, ce ita ce. Sai ya ce, "Kai wani gari kake?" Ya ce, "Arewa nake." "Wani gari?" Ya ce, "Birnin Kebbi nake." Ce, "Ku Birnin Kebbi haka kuke? Ba ku ce amana haka kuke?" Ya ce, "Ka san mu musulmi ne." To ran nan da oga da mata ta da ɗiya ne da yanne ne da kanne ne duk musulmi su a kun gani inda duk sun ka game da musulmin ƙwarai sai su ta ƙoƙari su shiga musulunci. To wasu abubuwa da kuke gani saboda wasu na shiga cikin su waɗanda ba musulmi ba, shine kawai abin da a matsala. Allah shi ba mu kariya, Allah ya kare mu. Huwa alladhi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
To Allah wa shi Allah huwa alladhi arsala rasulahu, shine ya aika manzo ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, alladhi fihi ta'zimullahi wahdahu, shi musulunci ciki ne akwai girmama Allah da bauta shi kadai, wa thana'u alaihi, da yabo ga Allah, wal inqiyadu li amrihi, da jayuwa ga umarnin Allah, wa nahyihi, da jayuwa ga hana Allah, wa tabarri min kulli ma'budin siwa, da kuɓuta ga duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. To Allah ya aiko da wannan liyuzhirahu, don ya rinjayar da wannan addini, an yi ulihi, ya ɗaukaka wannan addini, ala dini kulli, akan dukkan addinan duniya, jami'ul adyan al mukhalafatu lahu, duk addinin da ya saba musulunci, in dai musulmi na wurin nan sai an gane musulunci ya yi addinin nan. Walau kariha al mushrikuna zalika, ko mushrikai ba su yarda da wannan, ko mushrikai sun kyama wannan. Wa hadha akhirul ayati, wannan shine ƙarshen ayoyi na awwal sura, daga farkon sura, allati amara annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya umarci Aliyan, ya umarci Aliyu bi ta'dil biha, cewa ya tafi Makka ya yi sanarwa da ita, fi mawsim al-hajji, wajen taron aikin hajji. Wa min husni maqdai fihi, cikin kyakkyawan yankewa ciki, ma atamma bihi al-kalam huna, abin da ya cika magana da shi a nan. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha mushrikun. To Allah muna roƙonka bi asma'ika al-husna ma alimna minha wa ma lam na'lam, ka taimaka mana Allah, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoron, ka ƙara mana ibada, ka ƙara mana ikhlasi, ka warkar da mu daga dukkan shiruta da wani rashin lafiya da ka jarabe mu da shi. To Allah ka warkar da mu, ka ba mu rinjaye akan makiyan mu da masu mu, kuma ka ba mu ikon kwana.
Yadda ake zama wurin da lafiya da ba lafiya da ƙoƙarin muna roƙon Allah ƙara mana lafiya, Allah ya ba shi damar yin wannan karatu lafiya wannan ƙarshe. A yau mun samu halartar kwamishina na ma'aikatar addinai ta jihar Kebbi, ya kawo ziyara a wajen wannan tafsiri mai albarka na Sheikh Abubakar Muhammad Jega, wanda matsayinsa na wakili na gwamna a wannan bagiren, muna son mu samu kalmomi ko da guda biyu ne ya zuwa ga al'ummar musulmi wanda ya bismillah.
وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Na farko, muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya rayar da mu zuwa waɗanga kwanaki na Ramadana. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba malam lahiya kuma ya ƙaddari ya gabatar da tafsiri kamar yadda ya saba tsawon shekaru masu yawa. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mai lahiya, Allah ya ƙara mai jagora, Allah ya ƙara ƙarfafa shi cikin wannan aiki. Kuma muna fatar Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar tsira gare shi da kuma mu da ke sauraro. Yayan wana musulmi, kwanaki kwanaki waɗanda suke tsadaddu tsadaddu saboda alkhairai da albarka ta Ubangiji ke tattare cikinsu mai yawa. Kuma mu gode ma Allah da ya ƙaddari muna cikin waɗanda ke halartar wurare da ake karantar da jama'a. Wannan lokaci, kowane minti guda ko sekon guda mutum ya yi cikin hidima ta addini, Allah da ya san iyaka abin da zai samu na lada. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa kowane aiki na ɗan Adamu nashi ne, kuma shi adda shi, ina ba shi lada tun daga 10 hannunki 700. Amma azumin da bayina ke yi nawa ne, dunni dundunni ake yi, in ji Ubangiji cikin hadisin kudusi. Sannan Allah ya ce kuma ni ne na fi sani irin ladar da zan ba wanda ya yi. Don haka ina fatar faɗi tashin da ake cikin waɗanga kwanaki, Allah ya karɓa muna, ya sa cikin mizaninmu na lada, ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu. Kuma sako daga gwamnati, muna ƙara godiya ga malam cikin irin wannan hidima da yake yi. Al'umma da ake karantarwa gaba ɗayan mu kuma ana kira zuwa gare mu gaba ɗaya muhimmantu mu zamo cikin masu da'a da biyayya ga abin da malamai ke karantar da mu, don biya ga karantarwa malamai shine sawaba ga al'umma, shi ke kawo sauƙi cikin al'umma, kuma shi ke aza al'umma bisa tafarki na sawaba. Muna fatar Allah Subhanahu Wataala ya ƙara ƙarfafa mu gaba ɗaya cikin ayyuka na addini, ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu gaba ɗaya, ya sa ya zama dalilin samun sauƙi cikin garuruwanmu da jihar mu gaba ɗaya. Da fatar Allah Subhanahu Wataala ya saka mu kowa da kyakkyawan sakamako, ya kuma sa wannan ya zama dalilin samun mu ga rahamar shi gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.